Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Jabbar Sani Muhammad, wanda kuka fi sani da industry na AJFX Dealer Trade. Okay. Abin da ya sa na tashi yin wannan bidiyon yau ba wani abu bane sai duba ga yadda na ga ya kamata a ce ko da yaushe idan mutum yana trading kuma expert trader ne shi, ya san abin da yake. Ko da yaushe ya zama yana yin aiki da ƙwaƙwalwarsa wajen ya za a iya ci gaba da minimizing risk ɗinsa a kasuwar forex. Ya za a iya ci gaba da minimizing risk ɗinsa a kasuwar forex? Misali, minimizing risk kamar yaya? Misali, akwai mutanen da za su zo su dinga maka trading, za ka ga wani pip 100 yake risking, wani pip 50, wani pip, akwai masu risking pip 200 ma, irin wanda suke swing trade ɗin nan, suna analysis a daily time frame da one hour time frame, something like that. Kun gane ai? So akwai irin wa'annan mutanen suna risking kuɗi mai yawa, wanda mu gaskiya a iya tunanin industry ɗinmu da kuma calculation ɗinmu da traders ɗin da muke trading da su, wannan ba lissafi ba ne. Ba lissafi ba ne ka je ka dinga risking 50, 30, ya yi yawa, ya yi yawa. Let's assume misali abin da kake kallo, a misali mu ƙaddara cewar a nan gurin abin da ka zo kake risking a kasuwa, for example, mu ƙaddara abin da ka zo kake risking a kasuwa 50 pips ne. In 50 pips ne fa, idan kai loss trade uku a jere fa, kai loss ɗin $150. Ko da dala 1,000 ka zo kai risk ɗin $150, how many percent? 15% kai risking, kai losing. So kaga ka yi wasa da kuɗinka. Ka yi me? Ka yi wasa da kuɗinka. Kuma me, how many trades za ka yi ka cover wannan $150? So duba ga irin wa'annan matsalolin, mu kuma already dama na gaya muku kullum a industry ɗin AJFX, idan muka koya maka trading ka zama expert, da kanka za ka dinga creating abubuwa. So mu muna creating strategy by our own experience. So mun yi creating sabon strategy ne for now. Wanda suke risking 20 pips, 15 pips, 30 pips, duk ana trying. So mu ma muna risking ɗinsu, ya danganta da trade ɗin da zamu yi. 25 pips duk muna risking ɗin shi a AJFX industry. But wanda suka san AJFX industry sun san cewar trading ɗinmu majority we are risking 10 pips. An san majority trade ɗinmu a 170 muna risking me? 10 pips. 10 pips muke risking. So yanzu kuma industry ɗin AJFX sai muka gano 10 pips ɗin ma yayi yawa. 10 pips ɗin ma sai muka gano yayi yawa. So da mu kuɗi muka zo nema kasuwa. Ba zuwa muka yi mu ba kasuwa kuɗin mu ba. That's why muka yi calculating 10 pips ɗin ma is too much. Ya za a yi mu koma risking 5 pips? Ya za a yi mu koma risking what? 5 pips stop loss. Kun ga abin da muke sawa da 10 pips muke risking. So yanzu muna so mu koma wannan 5 pips stop loss. So wanda yake risking 10, wanda yake risking wannan 10 ɗin, ku sani wanda yake risking wannan 10 ɗin, idan ya samu winning trade guda biyu, ya samu 50-50 pips, aƙalla ya samu 1 is to 5 times 2. 1 is to 5 times 2, aƙalla yana da 50-50 pips guda biyu. 50 pips guda biyu, sai ya yi trading guda 10. Sai ya yi 10 trade sannan za a ƙwace mai $100 ɗin da ya samu. So the risk ɗinsa is 10 pips, ba yawa. So what do you expect idan 5 pips, 5 pips kuma kake risking? Idan wannan sai ya risk 10 zai ƙarar da $100 ɗin da ya ci profit, wanda yake risking 5 pips ba, sai mun yi trade guda 20. 20 trade za mu yi kafin a ƙwace mana $100 da muka yi profit. So yaushe za a ƙwace wannan kuɗin? Ya za a yi 20 trade a jere? Wani irin mutane ne mu? Ko retail trader gambler ma wanda bai san abin da yake ba, gambler ma wanda bai je makaranta ba, ba ma shi da ilimin retail ɗin, gara ma mai ilimin retail ɗin anan za a ce thank God yana ma da ilimin retail. Ina fata kun gane. To wanda ma bai da ilimin retail idan ya zo, bayan da za a yi 20 trade duk loss. So wannan is a profitable strategy, profitable style of trading. AJ Forex industry, mu muka industry, ni na industry, ni na creating wannan strategy din. Idea ta ta bani, duba ga yadda nake research, nake binciken kasuwa. Idea ta ta bani cewa zan iya risking 5 pips na yi trading. So da haka yanzu industry din AJ Forex muna nan muna ta kallon wannan style of trading din. Muna ta kallon ne wannan style of trading din. Muna so za mu koma 5 pips or die. 5 pips, kai risking 5 pips. Idan ka samu 10 pips, kai risking 1 is to 2. Idan ka samu 20 pips, kai risking nawa?
In ka samu 20 pips, ka yi risking nawa? Ka yi 1 is to 3, 1 is to 4 a 20 pips. In ka samu 50 pips, ka yi 1 is to 10. In ka samu 50 dala da wannan style of trading din, sai ka yi loss guda 10 sannan za a ƙwace ma 50 dala ɗinka. So guys, follow AJFX Dealer Trade. Follow what? AJFX Dealer Trade. Ka zo ka koyi yadda ake risking pip ɗan kaɗan. Yadda za ka yi risking pip 10 ka samu 100 ko ka samu 50 ko ka samu 30. 10 ɗin da muke risking muna gaya mutane, so we are now risking what? 5. AJFX what? Dealer Trade, 5 pips or die. Ga yadda muke backtesting nashi. Ga yadda muke kallon shi. Style of trading ɗin. Gashi yadda muka creating ɗin strategy ɗin. Gashi yadda nake creating strategy ɗin. We are creating the strategy. Gashi nan ina creating ɗinsa. So kuma thank God, thank God, strategy yana nan zai fita soon. 5 pips or die. Ina fata kuna gani. 5 pips or die strategy yana nan zai fita. So saboda haka guys, sai a dage a join industry ɗin da suke risking kaɗan. Definitely ka sani idan kana zuwa kai risking kuɗaɗe da yawa, bye bye gold. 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 Ina fata kuna ji. To definitely idan kana zuwa kai risking 30, 20, ana taɓa ma stop loss da wuri, 40, 60 ya yi yawa. Ka zo industry ɗin AJFX. Mu koya ma yanda idan ka ci 30 pip a trade, sai ka yi trade aƙalla ya kai guda uku ko huɗu kafin a raba ka da wannan profit ɗin naka. Ku zo ku koyi yanda ake trading, ake risking risk, ake risking very small capital, ake risking very tight, the best tight stop loss. Ina jin yanzu ba industry ɗin da ya kai AJFX best tight stop loss. Best tight. Ko lokacin da muke 10 pips, how many industry kuka sani suna risking 10 pips? Wallahi ba kowa ba. How many industry kuka sani suna risking 10 pips? Sannan yanzu muna creating 5 pips. Final tight stop loss. Ka zo AJFX Dealer Trade ka koyi yadda ake tight stop loss trade wanda dole ka samu kuɗi. Dole market sai ta baka kuɗi. As you know guys, bye bye, kan nan ishe mu da surutu. AJFX Dealer Trade. Bye bye gold. Let's go guys. Thank you so much. Allah ya ba mu sa'a.